بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
An saukar da wannan a daidai lokacin da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, da Sayyidina Umaru suna gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. An sami wato wani gurin da ake so a shugabantar da wani daga cikin sahabbai. To sai shugaba ya nemi shawararsu. Sayyidina Abubakar sai maza sai ce shi abin da yake gani ya kamata a tura Sayyidina Aqra'u dan Habisu. Yana faɗar haka, sai nan wasu ya ce shi kuma wanda yake gani fi dacewa ga Aqra'u dan Ma'abudu. Kowa sai ya kawo saɓanin abin da uwansa ya kawo. To abin da ake cewa tsakanin harshe da haƙuri ana iya samun saɓawa. To sai na Abubakar sai bai ji daɗin wannan kishiyancin da sai na Umar ya kawo ba. Sai ce yanzu sai Umaru, komai sai ka kishiyance ni, yanzu hatta wannan ma na ka kai ma sai ka kawo kishiyarsa. To suka ɗan ɗaga sauti a gaban shugaba alaihi salatu wasalam. To shine shi Allah ya saukar da wannan wa'azin gare su: ya kuma abota imani, kar ku yi karambani a gaban Allah da annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah cikin barin karambani a gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن الله سميع عليم.
Lalle Allah masani da abin da kuke faɗa, mai gani abin da kuke aikatawa ne.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kar ku daga muryoyinku, sautinku, in za ku yi magana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku daga sautinku a gabansa. Kar ku bayyana masa da zance irin yadda kuke bayyana zance tsakanin junanku da junanku. Dan me? Saboda gudun kada ayyukan ku su lalace a halin ba ku sani ba. Kar ku yi haka. Nan wato magana ce mai nauyin gaske. Magana ce mai nauyin gaske Allah yake mana. Kaba'ir zunubi ga sunan ai. Akwai malaman da sun yi littattafai akan kaba'ir zunubi, manya-manyan zunubai. Ga sunan su shan giya ne, su zina ne, su caca ne, da irinsu irinsu, duk ga sunan. Amma idan muka duba za mu ji Allah subhanahu wata'ala yana yin narkon cewa kada a yi, kada a yi. Wani ma idan an yi a ce ga hukuncin da za a yi. Amma babu wanda Allah ya magana cewa idan ka yi shi Allah zai dubi aikin mutum baki ɗaya, komai yawansa, Allah ya shure aikin nan, sai rashin ladabi akan manzon Allah.
Subhanallah.
A ƙi masa ladabi, a yi masa rashin ladabi, a zo gabansa a yi rashin ladabi a gabansa. To wannan yana sawa duk aikin da mutum ya yi, komai yawansa, komai kyansa, Allah ya share shi, baya buƙatar aikin nasa.
Subhanallah.
To wannan ba ƙaramin magana ba ce.
Da gaske.
Ashe rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe wato in ma da akwai abin da za a ce ya fi kaba'irin, to ya fi kabirar. Saboda a kaba'irin Allah bai ce zai lalata aikin mutum ya kabira ba.
Haka ne.
Amma a nan ya ce mutum ya masa rashin ladabi, zo gabansa kawai dinga daga sauti, ina daga mai sauti, duk abin da ya aikata mai kyau Allah sai ya watsa shi.
La ilaha illallah.
To wannan tambihi da Allah yake mana da wannan narko daidai ne da lokacin da yake tsakanin sahabbai ke numfashi da kuma yanzu da ya koma zuwa ga Ubangiji.
Na'am.
Saboda haka waɗanda Allah yake sharrafa su, yake karrama su da zuwa aje a ziyara gabansa, to sai a kiyaye. Idan mutum ya je gabansa, ya san irin yanayin magana da zai dinga yi. Ko da wani ya tsokane ka, ko wani ya fusata ka, ko ya gaya maka ba daidai ba, kar ka yadda ka mai masa a gabansa. Yi haƙuri. In kun haɗu a wani gurin, in ba za ka iya haƙuri ba, ba za ka iya haƙura ba, sai ka rama a can. Amma a gabansa kar ka yadda wani ya ja ka, ka saki baki.
Subhanallah.
Dan ga abin da abin ke jawowa. Alfarmarsu suna numfashi da ba sa numfashi duk ɗaya ne a gaban Ubangiji.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani abin da ke canjawa.
To.
Yadda yake kula da alfarmarsa a wancan lokacin, yanzu ma haka yake kula da ita.
Na'am.
To da haka kiyaye. In an shiga wannan garin a dinga taka tsantsan, a yi abin da za a yi maza maza a fito a koma gida. Dan masu ilimi, masu nauyin imani ma, shi yasa ba sa son daɗewa a cikin Madina.
To.
Ba so su daɗe, saboda zama a ciki da wahala.
Na gaske.
Saboda abubuwan da za a dinga na tuntuɓe iri irin abubuwa wanda za a dinga yin sakin baki da abubuwa, kuma gashi a kwance a cikin wurin. To akwai haɗari a cikin wannan abu.
Subhanallah.
In kai abin da ya kai ka, maza maza ka fito ka tafi garin ku.
Shikenan.
Ya fiye maka alkhairi.
Gaskiya ne. Na'am.
An gani Imamu na Malik, Allah ya ƙara masa yadda, a ƙoƙarin koya irin wannan ladabin, Har Allah ya karɓe shi, ɗan Madina ne, a ciki aka haife shi, a ciki ya rasu, amma a iya zamansa, iya rayuwarsa, bai taɓa taka Madina takalmi ba.
Subhanallah.
Duk zafin nan na Madina, duk sanyin nan na Madina, haka yake yawo ba takalmi a cikinta. Ya ce ba zai iya taka ƙasar da manzon Allah yake ciki ta kwance da takalmi ba.
La ilaha illallah.
Allah kai mana afuwa.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Wallahi waɗanda suke rintse muryoyinsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan ne Allah ya jarraba zukatansu ga tsoronsa.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Gafara da lada mai girma ya tabbata a gare su.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Wallahi waɗanda suke kwarma maka kira ya sallallahu alaihi wasallama ta bayan ɗakunanka, suna kwarma maka kira, yawancinsu ba su da hankali.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Me yasa ina ma da suka zo suna buƙatar ganin ka, da ba kiranka suke ba, da abin da ya kamata su zo su zauna a ƙofar inda za ka fito, sai sanda ka ga dama ka fito, in sun ganka su faɗi abin da suke so, amma su dinga kwarma maka kira. To duk masu kwarmata maka kiran nan yawancinsu ba su da hankali. Wannan fa akan sabon aka saukar. Su Allah yake gaya haka, wanda za su yi masa wannan abu aka ce ba su da hankali.
Subhanallah.
To ya kuma da ba su ba? Abin da yake so kawai in ka zo kar ka ce a je a sallama, ce ga haka zo a zauna, sai san da ya ga dama ya fito.
لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Da sun yi wannan da ya kasance mafi alkhairi gare su, amma Allah mai gafara ne mai rahama gare su.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Walidu dan Uqbata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi ya je zuwa Banil Mustaliki, ya je ya karɓo zakka. To shi kuma saboda akwai wani abu tsakaninsu, akwai gaba a tsakaninsu, kuma sai ya zama shi aka aika. To sai ya ji tsoron in ya je za su kama shi, sai je ya dawo, sai ce ya je sun hana zakka. Ya zama wato ya zo ya karya abin da bai faru bai je ga abin da ya gaya mu shugaba cewa ga abin da ya faru kenan. Saboda haka shugaba ya shirya da mara zai je yaƙe su kan sun ƙi ba da zakka. Suna jin haka suka taho da sauri, suka ce wallahi ya Rasulullahi, ba wanda ya zo wani sun ba da zakka. To shine wannan ta sauka. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in fasiki ya zo muku da labari, to ku tafi a sannu, ku yi bincike a hankali har ku gane gaskiya ne ko ƙarya ne, dan kar ku je ku faɗa mutane da sara da duka bisa kuskure a bisa abin da kuka aikata, kuma ku waye gari kuna masu nadama kan aikin ku. Ku yi bincike tukunna.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
Kuma ku sani akwai manzon Allah fa a cikin ku, wanda inda yana duka taku a cikin yawancin al'amura, to da kun wahala.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم.
Sai dai Allah ne ya sanya san imani a cikin zukatanku, sannan ya ƙawata shi a cikin zukatan naku.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Ya sanya muku son kafirci da fasikanci da wato ya sanya muku kin kafirci da fasikanci da sabawa Allah.
أولئك هم الراشدون.
Ma'abuta wannan sifofi su ne shiryayyu.
فضلا من الله ونعمة.
Wannan fifiko ne daga Allah da ni'ima daga gare shi.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima ne cikin bayansa.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Ita kuma wannan an saukar da ita lokacin da wato shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hau yana tafi akan jakinsa, sai ya wuce ta gaban shugaban munafukai Abdullahi dan Ubayyu dan Salula. To sai wannan jaki na shugaba alaihi salatu wasalam sai ya yi kashi a wannan hali. Dan Ubayyu dan Salula saboda wulakanci sai ya samu abu rigarsa sai ya toshe hancinsa. To a nan ne fa sai na Abdullahi dan Rawaha ta Allah ya kara masa yadda, sai kishi kama shi, sai ya kansa ya ce masa kai ɗin me? Ya ce wallahi azimi, wannan abin da kake toshe kansa, kake toshe hanci a kansa na manzon Allah ya fi almiskin ka kanshi. Saboda haka ya taso, munafukan suka taso. To shine aka fara duka mari da hannu, aka fara duka da tankar dabino. To shine sai wannan aya ta sauka. In jama'a guda biyu, ɓangare biyu na mumine suka samu saɓani, to sai ku sulhunta tsakaninsu.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Idan ɗaya ta yi shishigi akan ɗaya, kun haɗu kun musu sulhu, To ɗaya ta ƙi karɓar sulhun nan, to sai ku tari ku taron dangi akan wanda ta ƙi yarda da wannan sulhun, ku haɗa a kanta sai ta koma kan lamarin Ubangiji.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل.
In ta koma zuwa abin da ake so na adalci, sai ku yi sulhu tsakaninsu da adalci.
وأقسطوا.
Ku yi adalci tsakaninsu.
إن الله يحب المقسطين.
Wallahi Allah yana son masu adalci.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Hakika dai mu'minai yan uwan juna ne, sai ku yi sulhu tsakanin yan uwanku a cikin addini.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Ku ji tsoron Allah don ku samu rahamar Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada waɗansu mutane su dinga izgili ga waɗansu daga cikinku, irin su Sayyidina Bilalu, Sayyidina Ammaru, su Suhaibur Rumi, saboda ana ganin su fuqara'u ne, ba su da wani abu na a hayaniyar duniya, to kada a dinga musu raini, ana musu izgili. Ta iya yiwuwa wanda za ka gani ke masa izgilin nan, to ta yiwu ya zama wato ya fi ka a gurin Ubangiji.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Wala wasu mataye, kada wasu mataye su dinga izgili ga wasu mataye, ta iya yiwuwa wanda suke izgilin nan su sun fi su a gurin Ubangiji.
ولا تلمزوا أنفسكم.
Kada ku dinga laifanta kawukanku da abin da yake ba daidai ba.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Kar ku dinga jifan junanku da laƙabi mummuna, miyagun laƙabin da ba a san ma tushensu ba, ba a san daga inda suke ba, kamar irin yanzu wanda kullum mukan tambaye kan wannan, yanda wato musamman matasa sukan zaɓi laƙabai wanda suke jin su a talabijin ko a rediyo na waɗansu 'yan bal ko waɗansu 'yan dambe ko waɗansu shakiye mushrikai, wanda babu abin da ya haɗa ka da wannan sunan. Baka san me ma'anarsa ba, baka san me ake nufi da shi, baka san menene tushensa ba. Tana iya yiwuwa ma ya zama wannan sunan ma wala Allah ma ya zama ko sunan wani gunki ne, mutum ya ɗauka ya yaɓa wa kansa. To a nemi sunaye na laƙabi na alkhairi na albarka. Ahabbul asma'i inda Allah subhanahu wataala ma ubida, ga sunan abin da aka yi irin su Abdullahi, su Abdurrahmani, su Abdurrahimi, ga sunayen shugabanin alaihi salatu wasalam. A dubin irin su ya kamata a dinga rubun ɗauka ana neman albarka da su. Amma shi suna yana da tasiri akan wanda aka sawa. Idan mutum ya ɗauki mummunan suna ya sa wa ɗansa, to wani lokaci sunan ne yana tasiri akan ɗansa. Saboda haka an fi son a samu kyakkyawa mai albarka a saka, sai a samu albarkacin wannan suna.
بئس اسم الفسوق بعد الإيمان.
Duk da sunan fasikanci bayan imani, mutumin da imani da Allah yaushe kuma zai samu sunan fasikai idan ga kansa laƙabi da shi?
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Irin wannan laƙaban na waɗannan mutanen da muke magana su, abin kunya yanzu, abin kunya a cikin wato matasan musulmi. Za ka ga yaro matashi zai iya gaya maka sunayen 'yan bal, sai ya gaya maka guda 40, 40 ko 50, ko 'yan waɗanda yake so. Amma ka kira shi ka ce gaya min sunayen sabon manzon Allah guda 20, bai sani ba.
La ilaha.
Ana samun irin wannan.
Subhanallah.
Eh, wannan abin kunya ne.
Da gaske.
Me ake da shi, me suke da shi wanda za ka yi sha'awar wanda zai burge ka, wanda ya fi sunan albarkar da Allah ya baka?
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Wanda ba su tuba gabarin wannan ba, to waɗannan su ne azzalimai.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku nisanci yawanci daga zato.
إن بعض الظن إثم.
Kuma lallai shashin zato laifi ne, zunubi ne.
ولا تجسسوا.
Kar ku dinga bin diddigin junanku, me wane yake ci yau, jiya me yayi, yau me ya samu, jiya me ya rasa, yau me yau me. Duk wannan abubuwan su suke haifar da wato zace-zace wanda za su dinga haifar da fitattu na ba gaira ba dalili.
ولا يغتب بعضكم بعضا.
Kuma kada shashin ku su dinga raɗa shashi.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Yanzu ɗayan ku zai so a ce ya ci naman ɗan uwansa yana mace yana gawa, a ce ya ɗauki namansa ɗanye ya ci? Za ku ƙi haka. To idan kun ƙi wannan,
واتقوا الله.
Sai ku ji tsoron Allah, domin duk wanda kai raɗarsa, kai faɗi abin da yake a cikinsa, ko da ma ya aikata abin da ya aikata ɗin, kai raɗarsa, to kamar ka ci nama sai na ɗanye. Saboda haka a ji tsoron Allah cikin barin wannan.
إن الله تواب رحيم.
Wallahi Allah mai yawan karɓar tuba ne, mai rahama ga bayinsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Ya ku mutane, ku sani hakika mu ne muka halicce ku daga namiji da mace, shine Adamu da Hawwa'u, ko kuma muka sanya ku tozayen nasaba, Muka sanya ku ƙabilu daban-daban. Me yasa muka yi haka? Lita'arafu, don ku san juna. Shine abin da Allah yake faɗa. Da Allah ya tashi magana, irin wato ijazin Alƙur'ani da gwanintarsa, Allah bai ce ya ayyuhal ladina amanu ba, sai ce ya ayyuhan nasu. Allah yana magana da duk mutumin da yake mutum ne, musulmi ne, ba yahude ne, ba nasare ne, ba maguje ne, ko me kake yi dai kai nasa ne, bawansa ne, kuma shi ya halice ka. To da kai yake magana nan. Ya ku mutane, ku sani mun halice ku ne, duk asalin ku, duk inda kuke, kun fito daga Adamu da Hawwa'u ne. Mun sanya ku to zanen nasaba, mun sanya ku kabilu daban-daban daban-daban. Me yasa muka yi haka? Ne ta'arafu, don ku samu sanin juna.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Amma daraja da fifiko bai tabbata da cewa ni dan kabila kaza ne ko dan kabila kaza ba. A daraja gurin Allah shine takawa. Wanda yake mafi girma a gurin Allah shine wanda ya fi ku tsoronsa. Ko a wace kabila yake, ba sai Balarabe ba, ba sai Bature ba, ko a wace kabila yake, in Allah ya bai tsoron Allah, ya fi ka tsoron Allah, to ya fi ka gurin Allah.
إن الله عليم خبير.
Wallahi Allah masani ne shi, masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirin komai.
قالت الأعراب آمنا.
Larabawan ƙauye suka shigo musulunci a ran nan, suka dinga cewa amanna, amanna, mun ba da gaskiya, mun ba da gaskiya.
نعم، قل لم تؤمنوا.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ne musu a tukunna da saura, kar ku ce amanna, kar ku ce kun ba da gaskiya.
ولكن قولوا أسلمنا.
Sai dai ku fara cewa kun musulunta tukunna. Abin ai mataki mataki ne.
ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Har yanzu imani bai riga ya gama shiga cikin zukatanku ba, sai a hankali tukunna, sai an fara da musulunci, sannan akai imanin, sannan akai iƙanin, sannan makamin su makamin wilaya da wasu waye kuma sai su biyo baya.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا.
Idan kun bi Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama cikin imani da waninsa, to Allah ba zai tauye muku komai daga ayyukanku ba.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne, mai rahama ga bayansa.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Lalle mumine na gaskiya su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzansa, sannan ba su yi kokonto cikin imaninsu ba, sannan suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu a cikin taimakawa addinin Allah.
أولئك هم الصادقون.
Waɗannan su ne masu gaskiya cikin imaninsu.
قل أتعلمون الله بدينكم.
Ce ne yanzu za ku sanar da Allah addininku ne?
والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Bayan Allah shi ne masanin abin da ke cikin sammai da ƙasai.
والله بكل شيء عليم.
Ubangiji masani ne shi da komai.
يمنون عليك أن أسلموا.
Ya sallallahu alaihi wasallama, suna goranta maka cewa su sun musulunta.
قل لا تمنوا علي إسلامكم.
To ce ne da su, kar ku dinga goranta mu musuluncin ku.
بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
To ce ne da su, kun kasance masu gaskiya, ai Allah ne ma ya kamata ya muku gori, domin ya shirye ku zuwa imani.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض.
Wallahi Allah ya san abin da ya buya a cikin sammai da ƙasai.
والله بصير بما تعملون.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.